Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallo na saurare na, assalamu alaikum. Wannan bidiyo da kuke ganin mahajjata ga su nan a kwakkwance a wani guri nan da ke, ko in ce Muzdalifa ne, tunda dai ba zuwa muka taɓa yi ba, amma dai ma'aikata masu aikin hajji ne da suke hutawa a wannan guri, da wasu wato ainihin kafirai suka ɗauko bidiyon, kiristoci ne na kudancin Najeriya, suka ɗauka suka saka a shafinsu suna wasu kalamai marasa daɗi game da abin da ya shafi aikin hajji. Abin da suke faɗa shine wai mutum ya biya miliyoyin kuɗi, tunda yanzu zuwa aikin hajji wajen miliyan 4 ne, kusan miliyan 4 ne. Mutum ya biyo miliyoyin kuɗi sannan ya zo ya ƙare a wannan gurin. Wannan kuma wai shine addini. Wannan gaya abin mamaki ne, wani kirista ya iya buɗe baki ya soki addinin musulunci da cewa wai ya wulaƙanta mutane ko ya ƙasƙantar da mutane, wanda su addinin su from A to Z ƙasƙanci ne da wulaƙanci. Wanda mu wannan yana daga cikin ɓangare na wato ainihin addini da karantarwa da jan hankali daga cikin girmamawa ga Allah subhanahu wa ta'ala da ƙanƙan da kai da tawalu'u gare shi a cikin wannan nau'i na ibada. Tsammanin su wannan gurin wai shine wajen masaukin su. Kowane Alhaji da ya zo aikin hajji yana da masaukinsa. Wannan akan fito ne kamar misali a zo irin Arfa da ake zuwa da kwanan Mina da ake zuwa a je a yi da kuwa Muzdalifa da ake zuwa, wanda ake zuwa a gabatar da ibada. Wai sai suka yi tsammanin wannan gurin wai under bridge ne, kuma gashi nan an mutum ya biya miliyoyin kuɗi, an zo an yashe shi a nan, an zo an yashe shi an aje shi a ƙarƙashin gada. Mutumin da a addininsu fasto zai zo ya ba da fatawa a ci ciyawa, ko ya ɗauko bulala ya zana mabiyansa saboda ba su biya kuɗin baiko ba, ko kuma ka zo ka ga a cikin addinin da ake cewa wai addini ne, ka ga ana harkoki ta masha'a, ana iskanci, ana batsa duka da sunan addini. Abubuwa na ban mamaki, a ɗauki mutum a jefa shi da sunan ana mashi ruƙiyya, ana mai magani, ana mashi addu'a. Kaga an ɗauki mutum an jefa, mun sha gani a ɗauki fasto ya hau jikin mutum ya tattaka, ya wato ainihin jujjuya shi. Wai duk wannan bai zama abin tozarci ga masu yin ta ba. A'a, sai wai wanda ya je aikin hajji, ya je kwanan Muzdalifa ko Mina da sauran abubuwa makamancin wannan, sannan a zo a ce wai wani zai zo ya zo ya tafi ya zo yana masu maganganu game da addini cewa wai an wulaƙanta ɗan adam. Akwai wanda ya wulaƙanta ɗan adam irin su, wanda ba su mai da mabiyansu da daraja ba. A ɗora maka wato ainihin wajabcin biyan kuɗin farko, kana bayar da dukiyanka kai wahala, shi fasto ɗin da yake zaune yana zaune ba tare da ya wahala ba, ku ɗauki dukiyanku ku bashi. Eh, baya sana'an komai, baya sana'an komai, ku ɗauki dukiyanku ku bashi. Ya zo ya fasikanci da matanku da 'ya'yanku duk da sunan addini. Ya zo wajen neman magani duka, ya zo abubuwa na rashin mutunci, a ta duka, ana haukatar da mutane. Ni na ga fasto ɗin da ya zo ya sa mutane suna mata na wato ainihin cire kaya ana musu wanka a baho, duk da sunan addini. Wai duk mai wannan abin bai ga abin da su suke yi ba, zai zo ya magana cewa ana tozarta mutane sun biya miliyoyin kuɗi. Su sun manta kuɗaɗen da su suke biya na baiko, a ce ai Allah ne ya magana su bayar da wannan kuɗaɗen a je ai harkokin masha'a da su, kuma ya cire da rawan jiki ya bayar. A sai wanda ya je bautawa Allah subhanahu wa ta'ala ne a wajen aikin hajji wai zai zama abin zagi ko ya zama abin tsokana. Allah ya riga ya gama magana, ya ce fal yawmal ladzina amanu minal kuffari yadhakuna alal ara'iki yanzuruna. Lokaci zai zo sadda suke wa masu imani dariya, suna musu izgilanci saboda addini.
Allah ya ce lokaci zai zo a sadda su ma za a musu dariya. Masu imani za su rama dariyar da su suke musu. Kuma wannan insulting ne na addini, blackmailing ne, blasphemy ne na abin da ya shafi cin mutuncin addini, insulting ne. Kuma ba a yarda ka zamanto kana insulting ɗin addinin wani ba. In ba za ka iya ba ka bari. Ka je ka bincike game da abin da ya shafi abin da ka gani ba ka gane ba game da addinin wasu, ba wai ka zo ka ringa judging kana maganganu na iskanci da rashin mutunci saboda ƙiyayya da jahilci game da abin da ya shafi addinin wasu ba. Wannan guri da kake ganin mutane sun zazzauna ba wajen zaman su ba ne, kowa yana da inda aka bashi ya je kwana. Kuma bautan Allah ka je, ba je ka je enjoyment ba ne. Tunanin su wai da ka ba da miliyoyin kuɗi wai ka je a baka, ka je kai ta jin daɗi kamar ai ba shaƙatawa ka je ba. Duk abin da aka ce ibada ne, to ba maganar shaƙatawa ba ne ko magana na jin daɗi, magana ce ta zaka daure ka wa Allah aikin da kai ke buƙata. Yasa a wannan guri idan an je ba bambanci tsakanin mai kuɗi da talaka. Wannan babban aya ne da ya kamata su gane. Addinin da akwai gurin da za a je mai kuɗi da talaka ba bambanci tsakanin gwamna da shugaban ƙasa, kowa zai zo ne ya haɗu a waje ɗaya. Ya kamata su ɗau darasi kan wannan. Addinin da ya zamanto bai bambanta masu kuɗi da talaka a wajajen ibada, to lallai wannan shi ya cancanta ya zama addinin da ya zama addini ne mai wato ainihin daidaita mutane, ba addini ba ne wanda yake ƙoƙarin nuna wariya saboda kana da kuɗi. Ba ruwan addinin musulunci da wannan. To saboda wannan yana daga cikin jan hankali ga wa'inda suke sukan wa'innan abubuwan, su sani cewa wannan wani ɓangare ne daga cikin ɓangaren wato ainihin addini, kuma akwai hujja akan yinsa, ba wai da ka ake zuwa a yi ba ko wani abu makamancin wannan. Su su fara binciken abubuwan da ya zama aibu cikin addininsu, ba wai binciken ko sukan musulunci kan abubuwan da ba su da dalili a kansu ba ko wani abu makamancin wannan. Mutum ya zo yana rubutu, ya buɗe bakin shi mai wari, yana maganganun banza game da addinin musulunci ba tare da ya san me addinin ba. Kullum aikin su shine amfani da rumors game da addinin musulunci, suna aibantawa, suna nuna ƙyashi da ƙiyayya, wanda wannan ƙiyayyan zai zama su nadama ranar ƙiyama. Allah ta'ala muke roƙo ya tsare mu, ya mana tawfiki, ya mana sabati. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.